Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
'Yar aikin karuwai kashi na huɗu. Masu sauraron mu baƙi a wannan tashar, ku daure ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shine yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai masu daɗi kuma akan lokaci. Muna godiya, sai ku biyo mu. Sabarin masifar Fafa ya sa ta shiri ta tattara ta dawo, Fafa da kansa ya ɗauko ta airport. Tana shigowa faɗin Mami a falo ta iske Nawar yana dining yana cin abinci. Mami tana ta zuba masa surutu da ke Allah ya yi ba mai son magana ba ne, kuma shi bai fiye fara'a ba, ga kafirin isa da mallaka da son girma, sai ya mata shiru. Sai jefi-jefi yake furta "Haka ne." Har Sabarin ta kwala sallama ta shigo, ta sha tsadaddiyar gown golden, ga takalmi, don haka ta yi kyau matuƙa. Mami ko murna ba ta yi da dawowarta ba. Nawar ko kallonta bai yi ba, ya ci gaba da uzurinsa, ita ma bata kula shi ba, sai da Mami ta ce, "Ga yayanki Nawar, ku gaisa." Sai lokacin ta ce, "Ina yini?" Ta ƙara gaba, bai ko amsawa ba. Ita ma sai bayan ta cika sati 2 da dawowa sannan Papa ya kira ta ya sanar mata cewa ya haɗa ta aure da Nawar, ita kuma saurayinta ɗan Italy take so, Lorenzo. Za ta yi musu, Papa ya dakatar da ita ya ce, "Wallahi idan baki yarda da auren nan ba sai na tsine miki. Muna so mu ci arziki kina hauka, kuɗi ne fa da shi, kina ganin arziki na ya ƙare, shi yake mana komai, yanzu ci, sha, sutura, idan kika aure shi ai dukiyar ma zai mallaka mana wata, kuma mun samu damar shiga jikinsa tunda shi Suleiman bizi ya masa yawa." Mama ta ce, "Ana neman arziki kina hauka, idan kika aure shi ai kin yi dace." Sabarin ba yadda ta iya, haka ta amince kawai. Sannan Babba ya samu Nawar har ɗakinsa ya zauna ya ce, "Nawar, magana nake so mi." Jin haka Nawar ya gyara zama saboda shi mutum ne mai biyayya. Su ne suka kula da shi, suka ɗauki nauyinsa har ya zama abin da ya zama yanzu. Baffa ya ce, "Don Allah na roƙe ka Nawar, ka auri ‘'yata Sabarin, saboda kai ne kaɗai na yarda za ka riƙe ta da amana ko bayan ba raina, don Allah kar ka ce a'a. Ka amsa min." Murmushi Nawar ya ce, "Ni ban ce ba na son Sabarin ba, na amince Baffa, ba ni da abin da zan biya iyayena, sannan na gama gina gidana, na gama komai, sanda kuka shirya a yi bikin." Yusuf Baba yana gefe a zaune, shi ma ya dinga murna ya ce, "An gama ɗan albarka. Allah ya baku zaman lafiya." Kamar gaske bayan aransa yana ta saka tsiyar da zai haɗa wa Nawar ya gaje wannan kuɗin nasa da ya tara. Baffa tunda ya auri amaryarsa Umman Haidar gaba ɗaya ya tsani uwar gidansa Mami, haka su iya Mami ma suka tsani Mami. Ba sa son ta, kullum sai zagi da cin mutunci, duk abin da ɗanta yi to ita za su so su zage tas, ba ta da iko ta yi magana. Babba sai ya sake ta gaba ɗaya, igiyar auren saura ɗaya jal. Bai ba ta kwananta sai dai ranar girkinta ta yi girki ta kai masa fat ɗinsa, amma kuma Umman Haidar ce za ta kwana da mijin. Tun Mami na zuwa yana wulaƙanta ta ya kore ta, har ya ce ta daina zuwan masa da daddare. A gidan daga ita sai yaranta su Nawar da su take rayuwa. Abu na gaba-gaba ma abinci ya daina zuba mata a faɗinta. Ganin haka Nawar ya koma siyan komai a gidan na abinci. Wata rana ma har ɓangaren iya Mami da Papa ba sa ƙaunar Mami ko kaɗan a gidan. Ko bata je wajen Baffa ba, idan ya ga dama har ɓangaren ta zai zo ya zazzage ta ya fita. Ta yi kuka har ta saba ma da rayuwar. Bikin sanarwar wata ɗaya kacal aka saka saboda gaggawa, nan da nan biki ya zo, ba wani shagali, kawai aure aka ɗaura aka kai amarya cewar Sabarin, tunda ba auren soyayya ba ne. Ana gobe ɗaurin aure ‘yan uwa da abokan arzika suka cika gida. Ga ƙawayen amarya sai Nawar wanda bai ƙaunar auren Sabarin, baya son ta sam, haka suka raba aibi. Hajiya Binta da Rukayya ƙannan su Fafa sun iso da yaran su samari, wasu kamar Nawar, wasu kuma ƙasa da haka. Akwai Mus'ab babba ɗan Binta ya girmi Nawar. Washe gari aka ɗaura auren Sabarin Yusuf Raj da Nawar Suleiman Raj kan sadaki 100,000. Kuɗi dama ya basu da kansu suka je ƙasar waje suka haɗa lefe. Bayan sallar isha Papa da Mama suka kira ango da amarya. Baffa, Mami, Ummin Haidar suna gefe, ya fara nasiha mai shiga jiki kamar gaske har zuciya, sannan suka ce su tashi su tafi, shine suka tafi gidan aurensu yayin da ango ya ɗanɗana amarya ya ji ba kanta. Ci gaban labari. Ƙarasawa ne a nitse, ina zuwa na yi sallama ya amsa. Na ce, "Ina yini?" Ya amsa min yana kallo na yana zuba murmushi.
Ni dai daga haka ban ce komai ba, da kansa na ji ya fara magana, ya ce Rabi. Na ɗago da kaina a hankali na mai da kaina ƙasa. Ina wasa da yatsuna ya ce, ba wasa ne ya kawo ni ba, kamar yadda na faɗa miki sunana a farko. To haka ne, ina da mace guda ɗaya da yara uku. Da gaske nake wallahi har ga Allah, sanki nake yi da aure ba da wasa ba. Amma ban ce sai kin so ni yanzu ba. Sanda kika ji kina so na sai a yi komai. Na ce to kawai. Ya ce ina harkar shigo da kaya da zannuwan gado daga ƙasashen waje. Zan dinga baki bedsheet kamar guda 20 zuwa sama, ki dinga ƙara ribar ki kina siyarwa. Kin ga kin samu sana'a ko? Tunda na ga shekarunki. Mamakin sai ya kama ni, na zaci ƙarya ne, ashe da gaske yake. Haka muka rabu sati ɗaya ya sake dawowa. Allah bai sa 'yan gidanmu sun san me kuɗi ke zuwa wajena ba. Har sai da muka shaƙu sosai na faɗa son Alhaji Kutama. Muka tsunduma a soyayya, daga nan ya fara min wasa da kuɗi. A haka ma ina ƙin karɓa. Har dai ya ce zai zo ya gaisa da iyayena wani zuwan. Na faɗa wa Gwaggo saurayina zai zo ya gaishe su, sai dariya suke min. Tunaninsu talaka ne. Yana zuwa Gaji ta leƙa ta ga irin motarsa ta koma gida ta ce jama'a ku zo ku sha kallo saurayin Rabi. Dukkan matan gidan suka leƙo waje, abin ya tsorata su. Maira ta ce tab, ko mu da muka yi ilimi ba mu sami irin wannan saurayin ba. Ko mai lifan ba mu da shi sai Rabi, wallahi da sake. Dagaci ya gigice ya ce kar wanda ya damu kansa, Rabi ba za ta aure shi ba, amma a ƙyale shi mu yi amfani da damar mu sai mu samu kuɗi. Haka ya lallaɓa su, ba su nuna min komai ba, na masa iso har ciki suka gaisa. Sun sha alkhairi na kuɗi, dagaci ma 200,000 ya bashi, ya ba wa su Gwaggo 20,000 20,000. Gaji da Mairo 10,000 10,000, sannan ya ce za a kawo kayan abinci. A ranar ya siya min waya mai tsada, ranar murna ta cika gidan, sai ba su kula ni ba. Muka ci gaba da soyayya da Alhaji Kutama, ya dinga kashe min kuɗi kamar hauka. Kayan sawa masu tsada iri-iri, takalma, jakukkuna, mayafai da sauransu. Dagaci ne ya ƙwace iPhone ɗina ya siyar, ya siya min Tecno keypad yar 7,000, ya ce ba za ki riƙe babbar waya ba. Haka kayan kwalliya duk su Mairo da nawa suke amfani da turarurruka. Gashi ya fara kawo min yadin gado ina siyarwa iri-iri a garin. Don ma a ƙauye muke ban waye ba, tunda ni ba ilimi na yi ba. Iyaka ta firamare a JS1 dagaci ya hana ni zuwa. Dagaci ya faɗa masa gaskiya cewar ni 'yar tsintuwa ce, duk da haka Alhaji Kutama ya ce ya ji ya gani yana so. Haka dagaci ya ce ya kamata Kutama ya turo da manya. Ba wasa ya turo manya suka kawo kuɗin aure, aka tsaida aure wata 4. Abu yana ƙarasowa ni ina ta shirin biki. Kutama kuma ya tafi Dubai business ɗinsa. Ya ce ba zai dawo da wuri ba sai dai a ɗaura auren. Bayan idan an ɗaura zai mun biza na bi shi ƙasar waje can Dubai. Haka aka yi magana da dagaci. Haka biki ya zo, komai ya turo danginsa tun da bai da iyaye. Ƙanin babansa da saura suka zo da yawa, aka taru aka ɗaura aurena da Kutama akan sadaki 200,000. Ga lefe an haɗa na gani na faɗa. To bayan an gama ba wani shagali aka yi ba tunda ba ni da gata, ba wanda ke shiga lamarin auren nawa idan ba dagaci ba. Ina jira mu ji mai ango zai ce, muna waya kullum har sati ɗaya da biki. Gwaggo tana zaune tare da dagaci, ina ɗakina, ba su san ina jin hirar tasu ba, sun manta ina ɗakina kuma a jikin ɗakin nawa suke. Ya ce kar ku damu kanku Gwaggo, na gama ɗaukan mataki. Malamin ya ce ba zai taɓa zama tare da ita ba. Kwanan nan za mu ji labari mai daɗi. Gwaggo ta rangwaɗa shewa ta ce alhamdulillah. Ai na fi so Gaji da Mirota su yi aurensu, Allah dai ya kawo musu miji mai kuɗi wanda za mu huta, cewar dagaci. Ni dai ban ce komai ba, ina zaune a gida, ango shiru shiru tun yana kirana har ya daina kirana. Idan na kira shi ma ba zai ɗaga ba. Gashi a gari sai gulmata ake, ango ya ƙi zuwa, an ɗaura aure har wata guda shiru. Kayan lefen nawa ma duk su Mairo sun kwashe sai kaɗan suka bar min. Kullum na yi kuka har na gaji, addu'a nake yi ba dare ba rana. Ango Nawwar da amaryarsa gaba suke da juna, baya kula ta ba ta kula shi, komai na gyaran gidan masu aiki ke yi da girki ma tunda ya hana ta yi. Kullum sai dai ta ci ta sha, ta ci uwar gayu, ta yi shaye-shayenta, ta kwanta bacci ba ta fure, kullum a make take cikin maye. Tsabar shaye-shaye muryarta har ta koma ta 'yan maye, a silo take magana tana lumshe idanu tana wani basarwa. Wata rana kuma ita kaɗai zaka ga tana ciccijewa. Shi dai ango aikinsa yake fita yana uzurinsa, ko ƙararsa ba ta kaiwa, harkarta take yi, dama ita ba ta da ƙawaye a nan ƙasar. Rayuwarta take yi, ƙawarta guda ɗaya ce 'yar gidan wani minista Jamila. Suna ce mata Jamsi, tare suka lalace a Italy, tare suka dawo ƙasar, tare suke shaye-shayensu.
Asali ma Jamsi ita da ke bata yi aure ba, ita ke kawo wa Sabarin kayan mayan a ɓoye su zauna su sha hira. Duk sirrin Sabarin Jamsi ta sani komai, har kwanciyar auren su first night ta ba ta labari yadda abin ya wakana. Jamsi ta ce, ashe dukkan nan nasa da izzarsa na banza ne, ba lafiyayye ba ne. Sabarin ta ce, don wofi ma sai iya sarrafa mace da romance baya aiki. Ga banana katuwa, tsayi da kauri, kin ganta kuwa Jamsi? Tab. Nawar yau sai bayan ya yi sallar isha ya shigo gidansa. Sabarin tana zaune a falo tana kora lemo, ta zuba wa lemon ƙwayoyin maye, har da miƙewa ta ɗauko glass cup ta zuba wa Nawar, ganin shi take tsiyaya tana sha. Bai zaci da ƙwayoyin maye a ciki ba, bai disga ta ba, ya karɓa ya shanye, sannan ya haura sama. Abinka da ba a saba ba, sai ya ga ɗakin ya fara juya mai, yana hajijiya da shi. Kafin ka ce me ya faɗi tim a ƙasa, ya miƙe ya sake tangal-tangal ya faɗa saman bed. Idansa ya rufe, kuma shi ba bacci yake ba, kuma ba idansa biyu ba, bai san a inda yake ba. A haka ya kwana ya yi ne idansa a buɗe, yana magana a hankali, yana furta, "Mami, mami na, na mutu ne ko ina raye? A lahira nake ko a duniya nake?" Sabarin bata kalli ko ɗakinsa ba, kuma ta san bai taɓa shan komai ba. Sai yamma likis ta ci wanka tare da haurawa sama, ta gan shi a kwance shanana kamar gawa, kuma idansa a buɗe. Yana magana da ƙyar, yana kiran mami. Sabarin ta sheƙe da dariya tana tafa hannaye. Saman gado ta haura ta samu kumatun Nawar, yana ji yana gani ta kwaɗa masa mari. Ta san baya hayyacinsa, idan ya dawo daidai ba zai san ta mare shi ba. Ai duka ta rufe shi da shi, sannan ta sake kwaɗa masa mari, baya ko motsi, ko muntsininsa aka yi ba zai ji ba. Kayan jikinsa ta cire masa, ta masa zigidir, sai da ta gaji sannan ta yi ficewarta ta bar shi tambur a saman bed yana sambatu. Wayarsa ana ta kira ba a ɗagawa. Mami tana cikin masu kiransa, ta ga ɗanta ta kira kwana ɗaya shiru ba a ɗaga ba, kuma bai biyo ta ba. Kawai kasa daurewa ta yi, a daren ta shiga lafiyayyar motarta da kanta ta yi driving zuwa gidan Nawar. Sabarin tana ɗakinta a kwance tana latsa waya, sallamar duniya tana jin muryar mami ta ƙi amsawa. Har sai da mami ta gaji ta buɗe ƙofarta ta ganta tana danna waya. Mami ranta a ɓace ta ce, "Amma Sabarin, kina ji na ina sallama sai ka ce ba musulma ba." Sai lokacin Sabarin ta ce, "Ban ji ba, ina yini?" Saboda ɓacin rai mami bata amsa ba, ta yi gaba zuwa ɗakin Nawar. Ta ƙwanƙwasa shiru, haka ta kutsa ciki, sai da ta tsorata ganin ɗanta tsirara a kwance shanana yana surutai. Daga gani ka san ba lafiya. Da gudu ta ƙarasa tana Nawar tana girgiza shi. Cikin maye ya furta, "Waye? Dan Allah, a duniya nake ko na mutu?" Mami kuka ta saki ta furta, "Mamin ka ce Nawar, me ya same ka? Ita Sabarin ɗin ba ta da hankali ne?" Nawar dai ba ganewa yake ba, tambaya kawai yake, ya mutu ne ko yana raye. Da sauri ta nemo sutura ta saka masa, ta fita ta kira masu gadi suka taimaka aka sa shi a mota sai asibiti. Sabarin tana ta dariya tana kallo ta saman windanta. Ana zuwa asibiti likita ya ce ai kayan maye ne, ko aka bashi ya sha ko ya sha, bai taɓa sha ba. Nan take mami ta ce, "Sabarin ce, ita ce take shaye-shaye, na ji labarin." Wata allura likita ya yi masa, 15 minutes sai ga Nawar ya dawo hayyacinsa. Babu abin da ya tuna sai sanda ya sha lemon da Sabarin ta bashi. Sunan mami ya kira, ta dinga murna ta ce, "Sannu Nawar, kalli kumatunka ya yi ja kamar an mare ka, dama gashi fari." Ya ce, "Ni ban sani ba, mu je gida, salloli zan yi, naga kamar tun da na sha lemon Sabarin ban yi sallah ba." Mami ta ce, "Allah ya saka maka." Ranar aka ba su sallama. Yau kuwa ya sha bacci har da makara, sai washe gari 12 sannan ya iya buɗe idonsa. A haka ma ya daɗe kafin ya fara ganin daidai. Ya miƙe ya je ya yi wanka da alwala, ya fito sallar asubahi da tsakar rana, ya haɗa da azahar, sannan ya fito neman abinci. Sabarin tana kallonsa, dariya ta ƙwace mata, bai ko kula ta ba, ya san tabbas a lemo ta saka masa wani abu. Abincinsa ya ci ya ƙoshi. Ladidi mai aiki ta ce, "Ranka ya daɗe, ina yini?" Ya ce, "Yauwa, barka da asuba, an tashi lafiya?" Ladidi ta ce, "Ai yamma ta yi, ƙarfe 1 rana ma ta wuce." Sai lokacin ya tuna. Saboda baya shiga harkar ta komai ma ta daina yi a gidan in ban da bacci da abin da ta sa gaba. Shi ma harkarsa yake da kansa, yake gyara ɗakinsa. Ganin shi ya ƙi kula ta har tsawon wata guda, ta gaji ta kira mama. Mama ɗaga wayar ta yi, tana ɗagawa ta fashe da kuka. Mama gigi cewa ta yi, ta saki salati tare da furta, "Na shiga uku ni Zuwaira, Sabarin lafiya dukanki yake?" Sabarin cikin kuka ta ce, "Mama, wallahi ba shi da lafiya, baya iya saduwar aure, Sai ta ƙara da sharri ta ce, ai kullum mama sai dai ya yi min da yatsansa, yanzu gashi dalilin haka na haɗu da ciwon mara, kullum sai ciwon mara. Mama ta dafa ƙirji ta ce kadda ya bata tashi. Sabarin ta ce, inda kika san an jiƙa tsumma a ruwan mama. Firgita mama ta yi ta ce da sake, ƙaton saurayi kamar Nawar ko babanki da yake dattijo ai tana aiki. To ya batun kuɗi, bai yi yunƙurin baki ajiyar takardun gidajensa da filaye ba ko wasu kadara? Sabarin ta ce tab, ai komai nasa na takardu babu a gidan nan. Mutumin nan a shirye yake. Kin san papa ya ce na yi ƙoƙari na binciko masa takardun filaye da gidaje, amma wallahi ɗakinsa ba komai sai takardun ofis ɗinsa. Saboda haka tunda aka kawo ni nake gyara masa ɗaki saboda na samo takardun, amma ko ɗaya. Mama ta ce bar shege ɗan iska. Idan nan gaba ba a samu komai ba sai ki yi masa abin da zai sake ki mu huta. Sabarin ta ce an gama mama, amma ku yi maganar da papa a ji mai zai ce. A haka suka rabu. To masu sauraro, za mu dakata a nan a cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Wannan shi yake ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku wannan labarurrukan a kan lokaci da ma wasu da za su zo nan gaba. Mun gode, mu haɗa shiri na gaba.